Jama'a masu saurare da kallonmu, a daidai wannan lokaci muna tare da shugaban majalisar tuntuɓa da ba da shawara ta malaman jihar Zamfara, Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanoma, wanda zai muna bayani la'akari da majalisa ta yi zama mai tsawo na tsawon awowi masu yawa, wanda malam zai muna bayanin abin da majalisa ta tattauna a wannan rana. Akramakallah.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko shakka babu, kamar yadda aka gani, majalisa ta yi, wannan majalisa ta yi babban taronta na bakwai a wannan rana, ko kuma na takwas, wanda yake a wannan rana lokacin da aka haɗu, babban abin da aka farawa shine a karanta rahoton taron farko. Sannan in an ka karanta shi, a dawo a dibi abubuwan da suka tisgo da duk wani aiki wanda an ka bayar cewa to su je su yi wannan, a tambaya waɗanda an ka ba aikin, da wasu kwamitota ƙanana da an ka kafa, sai kowa ya yi ƙoƙari ya kawo wannan aiki. To, a zaman wannan majalisa a yau an karɓi rahotanni ga kwamitin shari'a ƙarƙashin jagorancin mai girma garan da kade. An karɓi rahoto bisa ga wata matsala wadda ta zo ta shari'a, kuma da baya aka mai da wani ɓangare zuwa ga kwamitin fatawa. Sannan an karɓi rahoto daga kwamitin fatawa bisa ga ayyukan da ya yi da kammalawa dai game da waɗannan matsaloli da an kai magana a kansu, da wadda har yanzu dai muke son a yi ƙarari, matsalan nan ta nisabi, ƙyarga nisabi da azurfa maimakon zinari. To, wanda yanzu mun sanya insha Allahul azim zama na gaba to za a kai ƙarshen wannan matsalar. Mun rubuta ma banda su 'yan majalisa, domin rubuta za a aika da kwafi na binciken da ita majalisa ta yi da ƙararin da ta yi ga dukkan manya-manyan malamai da shugabannin ƙungiyoyi da cibiyoyi da makarantu da zawuyoyi a wannan jiha ta Zamfara. To, sannan da wasu fitattun masu wa'azi da masu da limammai duka za a aika masu. To, sannan idan mun ka aika masu, kowa ya nazarci ga matsaya, ga kuma dalilan da yasa wannan hukuma, wannan majalisa ta malamai ta ba da fatawar cewa gaskiya mahi alkhairi yanzu ga zakka ta kuɗi to a dawo ga nisabin azurfa, ya yi sauƙi ga talakawa, ya hirilwanta ma talakawa. Dan matsala guda ita mun ka tsaya a kanta, za a ƙara bincike abin da ya shahi yanke hannu. Amma dai da nisabin zakka da nisabin diya da nisabin da sadaki, aƙallu sadaki, shi wannan duk da sauƙi ne, an kai ƙarshe. Ta matsalar yanke hannu ita ce an kaɗan tsaya a ƙara bincike bisa ga ƙyarga shi da azurfa. To, wannan yana daga cikin muhimmin abin da an ka yi a wa'annan ɓangarori. To, sannan a ita wasu ayyuka ɗin waɗanda an ka bayar ta wasu ɓangarori daban-daban, waɗanda an riga kuma an tattauna kuma an kawo irin waɗannan ayyuka ɗin waɗanda aka ce wasu kwamitota su gudanar. Sannan ita majalisar ta ƙara bitar saƙonni ɗin nan na tsaro wanda ta aika da su ko kuma za ta aika da su ga babban kwamitin tsaro na ƙara baiwa mai girma gwamna shawara. To, an hitar da waɗannan abubuwan gaba ɗai, dukkan su gaba ɗaya an hitar da su, wanda yake za a miƙa ma mai daraja a wannan kwamiti wanda mai daraja gwamna ya kafa. Matsaloli sun kai har 20 da wani abu, wato sun kai 22, waɗanda su ne waɗanda za a miƙa na shawarwari abubuwa daban-daban ga abin da majalisa ka gani don me, don wannan matsala ta tsaro da shawo kan matsalar tsaro da magance matsalolin gaba ɗaya, har abubuwan da duk ya kamata. Wannan su kuma an hitar da su gaba ɗaya, yanzu za a fassara su, an fassara su ma ta harshen Turanci, za a sa hannu, za a gabatar da su ga wannan kwamiti. Sai bakunci, mun karɓi bakuncin ƙungiyar abin nan hukumar ƙidayar jama'a bisa ga tsare-tsaren da suke da shi na rijista haihuwa ta ƙananan yara da sauransu. To, bisa ga muhimmancin majalisar malamai Sun turo wakilai su zo su yi ma majalisar malamai bayani ga abubuwan da ake ciki, kuma an saurari bayanansu, malamai su yi tambayoyi, an ƙara haske, an fahimci juna ƙwarai da gaske. Sai kuma ƙungiyar Iman, waɗannan ta jami'an lahiya musulmi waɗanda suke taimaka ma majinyatanmu a asibitota, waɗanda ka amfani da dukiyarsu suna taimakawa, to su ma sun kawo mana ziyara kuma sun faɗi 'yan matsalolin da aka samu yanzu saboda rashin ba a cire kuɗin can kai tsaye. To amma dai sun nemi majalisa ta shiga cikin wannan, to insha Allahu za ta shiga a cikin wannan ne. Daga ƙarshe majalisa ta gabatar da ta'aziyyar ta bisa ga rashe-rashe daban-daban waɗanda aka yi a cikin wannan jiha, ta waɗanda barayi suka kashe da waɗanda suka faɗa ruwa da sauran haɗarura waɗanda an ka samu da wuraren da aka samu matsalolin ambaliyar ruwa da faɗuwar gidaje. To majalisa ta jajanta kuma ta yi ta'aziyya, ta yi addu'a ga waɗanda sun karasu musulmi gaba ɗaya, Allah ya ji kansu, waɗanda an marasa lahiya an yi addu'a Allah ya ba su lafiya a cikin jinyar da suka yi. Sannan an ƙara neman cewa majalisa a ci gaba da addu'o'i, al'ummar musulmi a yi sadakoki, a yi addu'o'i, a koma ga Allah, a tuba, a gyara halaye, domin Allah ya canza mana wannan hali da muke ciki. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza abin da yawa mutane sai in su sun ka canza abin da aga wurin kawunan su. To an nemi al'umma a ci gaba da addu'o'i, kuma limammai a ci gaba da karantar da mutane da wayar da kan mutane, a ci gaba da gyaran ɗabi'u. Akwai buƙatar gyaran ɗabi'o'in al'umma, ɗabi'o'i suna lalacewa na manya da ƙanana. To kusan dai wannan zama na majalisa shine bata yi da kai ƙarshen ajandodin da ta tsaro ba, saboda dai lokaci aka dakatar, sai an koma wani zama insha Allahu a ɗabbaƙa.
Masha.